'Yan ƙasa da dama sun ji daɗin wannan al'amarin kuma ya ƙayatar da su.
Insha Allah.
Mun sani daga cikin wannan jagoranci da kuka yi tsawon shekara, kun duba gabar da yamma, kudu da arewa, an yi nazari, an tace, an tankaɗe, an san yanzu abin da Nijar take so wanda zai sa ta ci gaba da wanda ba ta so. Dalilin haka kuka buga wani kundi, ko in ce wani jadawali wanda yake bayani akan manuhohinku akan Nijar da kuma cikakken gurin kyautata halin rayuwar 'yan ƙasa. Wannan jadawalin a ranar Asabar 13 ga watan Yulin nan da ya gabata, Firaminista ya gabatar da shi a gaban 'yan ƙasa. Ya yi bayani akan abubuwan da ya ƙumsa, waɗansu gimshikai guda huɗu. Amma yau muna so ku ɗan dawo akan waɗannan gimshikan, 'yan ƙasa su ji daga bakinku menene kyakkyawan gurin da kuka saƙa a zuciyarku na gina Nijar sabuwa.
To ka san shi tun da mun ka yi juyin mulki wannan, mun ka ga halin da an ka so a sa 'yan ƙasa ciki. Mun ka ce to ya kamata mu yi nazari, mu gani wani sabin hanya za mu hiddawa wadda za mu yi ma 'yan ƙasa aiki na sani, na riƙon amana, amanar da sun ka gwada muna da mutunci. Wannan littafin ya hito ba yanzu ba ya hito. Tun cikin watan Oktoba na 2023 ya hito. To komi lokaci gare. Lokacinmu wallafa shi bai kai ba. Shi yasa dalili na da yawa ba mu wallafa shi ba sai 13 na watan Julai da Premier Minister ya hidda shi, ya wallafa shi, ya kwatanta ma 'yan ƙasa ga inda mun ka sa gaba. Watannin ga duka da ake ga tahiya da mutane na dibin kamar kama kama ne ake yi. Mu mun san inda za mu tun da yana rubuce. Mutane dai ne, ɗan adam sai a hankali.
Sai a hankali.
In an yi ruwa ma ya ce ruwa sun yi yawa.
Ƙwarai.
In an yi
In ba a yi ba ya ce kuma ga
fari, ya ce an yi fari. Shi ne, mu mun san inda za mu. Lokaci ne na a hito a wallafa bai kai ba. Don wasu matsaloli da wani abu da muke hange zuwa ga ƙasashen ga da mun ka kora da 'yan ƙasanmu da sun ka gudu suna can suna zagiyon ƙasa wannan. Shi ya sa mun kai ta maida shi, mun kai ta maida shi, sai da lokacin da Allah ya sa ya kai a hito a gayi, na sa Prime Minister ya hito ya gayi. Gimshiƙai huɗu ne wadda ya gayi, kamar tsaro. Tunda matsalar da mun ka shiga ciki da ta so ta ɓadda muna ƙasa ita ce matsalar tsaro. Mutane na cewa ai kun ce matsalar tsaro za ku yi, amma ba ku samo kun ka ciwo kan tsaro ba. Wanda ke wannan magana bai san abin da mun ka fuskanta ne ba shekara guda wagga da muke iko. Na gayi, nace da 'yan ta'adda ne. Bayan 'yan ta'adda, 'yan ƙasa ma sun ka shiga ta'addanci waɗanda mun ka hambare. Sun saci kuɗi sun tara. Kenan ba abin da ba za su iya yi ba tunda sun ƙetare iyaka. Inda suna tare da mu ne sai mu dahe su ko? Ba sai in kana waje ba ne kake samu ka hidda kuɗin. To sun ƙetare, inda nan suke da mun dahe su. Da shi kenan. Da wannan bai zama muna wani tashin hankali. Sun ƙetare iyaka. Kuɗin da su sun ka sata da su da gamin kai da 'yan ƙasar Faransa. Akwai ma abin da mun ka sani da ana ba wasu kuɗi can ƙasar waje inda suke, su kuma daga nan arzikin da aka gare su nan cikin Nijar da ba su samu sun ka tsere da shi ba, sai su ce a hidda ciki a ba da sakamakon kuɗi kaza. Duka mun san da shi. Don ga 'yan ta'adda, ga waɗanda 'yan sabin 'yan ta'adda ɓarayin Nijar da sun ka ƙetare iyaka, sun gama ƙarhi da ƙarhe da 'yan ta'adda. Ga 'yan ƙasar Faransa da mun ka kora da su filana bayan su. Duka waɗannan da a ɓoye suke yi, yanzu ƙiyayyar ta zan bayyane.
Bayyane.
Kenan waɗannan duka 'yan ta'adda ne da muke nan muna yaƙa. In arziki ne sun hi mu arziki. In yawa ne sun hi mu yawa. In makamai ne sun hi mu makamai. Ga su da makamansu, ga waɗanda suke ba 'yan ta'adda. Kaji abin da ya kawo ƙamarin tsaro kenan. In ba da haka nan ba, wadda muke tsammani da yanzu sai dai ya zan tarihi.
Haka.
Cikin gurɓata rayuwar jama'a, 'yan Faransa abin da sun ka ba sarwar 'yan ta'adda umurni, duk waɗanda a cikin daji manoma, Ka a bari manomi ko guda ya yi noma bana.
Subhanallah.
Ka a bari makiyayi ko guda, a bar mishi ko wutsiya ta dabba, bale dabba. Shi amma harin kaga sai a shigo gari ba a ma sallama, sai a buɗa muku wuta, kuma a ce ga sunan addini ake yi. A shigo gari, shanun da akwai, awaki, tumaki, duk a tare. Wannan akwai su. In ma in ka kare wannan muhawara, ina baka ka saurara ka ji. Yan Faransa da ke ba da waɗannan umarni kenan ba abu boyayye ba ne, mun sani da su ne sun ka ba da waɗannan umarni. Ka ji abin da ya sa tsaro ya yi kamari, amma duk da haka nan mai gaskiya yana tare da Allah. Mun ka samu, mun ka cikin basira, mun ka sake zuba sojawa ko ina don su kare jama'a su samu su yi noma. Shekaran jiya ga Conseil de ministre, minista ɗin noma ya gai, ya ce garuruwa duka 100% sun yi shibka. Gari 73 a cikin Tilaberi da ba su samu sun kai shibka ba saboda Rishin kwanciya hankali.
Wagga matsala.
To, alhamdulillah, tunda 73 ne cikin dubu nawa, ka gani, ai sai a ce alhamdulillah.
Godiya.
Don shi ne wannan matsalar da mun ka fuskanta bisa kai ga tsaro. Amma duk da haka nan, na gaya ma, an samu makamai, an ƙara ɗoka.
Soja.
Kuma insha Allahu gari ƙasa da faɗi, ba a iya cewa ko ina sai an girka mutum, amma kwatamce za a yi wada 'yan ƙasa su komo, mai aikin noma ya yi noma, mai kiwo ya yi kiwo cikin kwanciyar hankali. Insha Allahu wannan zai faruwa.
Na'am. Gimshiki na biyu daga ciki bayan matakin tsaro.
Bayan tsaro, ka san shi akwai diplomasiya wannan. Tunda mun ga abu ne da coopération, abu ne gimshiki mai ƙarfi.
Hulɗa Tsakanin ƙasashe.
Ƙasashe da ƙasashe. Wannan shi ma mun ga horo. Oh, abu in ruwa ya buge ka ya isan ma horo. Mun bi wannan horon, mun ƙarfafa. Biyu sun tahi, 10 sun zo. Kenan har yanzu akwai takwas ko? Kenan ba a cewa mun zam shaniyar wariya.
Saniyar
Bayan wannan akwai tsara kanmu ma na ƙasarmu, tun da takunkumin da mun ka shiga wanda aka ce ma gouvernance. In haraji ne, ka gani, shi ne wanda 'yan ƙasa waɗanda a ƙwararri cikin wannan hanya sun ka yi harajin ne ya sa mun ka kai yau muna magana. Duk da ƙasashe sun ba mu baya, bai hana ba albashi an biya.
Ana samu cikin ƙasa, ana tattaro arziki.
Ana samu cikin ƙasa, ana tattarawa, kuma Allah ya ba 'yan ƙasa riƙon amana waɗanda ke tattara waɗannan kuɗi, suna tattarawa, suna kawowa, ana samu ana biya albashi, kai har ma albashi da a bashi shekara 2, shekara 3 mun biya.
Masha Allah.
Ƙasashen ga da kake cewa sun komo tururu, waɗannan bashin da suke biyan mu mun biya, maharin komowa su kenan. Yanzu mutanen da a cikin 'yan kasuwanmu su ne adda masu manyan bashi da ba a samu an ka biya su ba. Mu ma wannan abin yana tada muna hankali, tunda mun san in mun biya su, zuwa za su yi su sa banki. Banki waɗannan sun kama muna lokacin da mun ka shiga cikin lalan hali. Kenan in sun sa banki kuɗin, sai ka ga ƙasa arziki bunƙasa yake ta yi.
ƙara Bunƙasa.
To su ba mu samu masu kuɗi da yawa ba a samu an ka biya su ba. Amma ban da su duka, 'yan lakwal ne, masu karanta suwa ne, ko aiki dai kake, kowane iri ne, Allah ya sauƙaƙa, babu bashi, ana samu a biya albashi.
Kenan Yanzu a cikin wannan kenan wani sabon jadawalin, ire-iren waɗanga tsare-tsaren da ke iya sa a tattaro kuɗin cikin ƙasa a aiki da su, su ne kuka zana kuka
kuma da kuɗin ƙasa kawai. Su ne wannan abin ga na buyun ne ma, kamar murhu ne mai ƙafa huɗu. Wannan ƙafar ta buyi ce wadda za a yi arzikin ƙasa a tanade shi, a shirya shi, ba don musa aljihunmu ba, don ya unhwani 'yan ƙasa, don 'yan ƙasa su gani inda ake sa arzikin ƙasa, don masu amsowa arzikin su ma su san da fisibillahi aikin gaskiya ake yi da arzikin nan da suke tattarwa.
A bunƙasa shi,
Ka tattaro ka mini, ka ga na sa aljihu ban biya albashi ba, gobe kana tattarwa ka mini.
Ba shi yiwa.
Ba shi yiwa. Don dole sai mun yi gaskiya, mun yi adalci, wannan Tsarin zai ci gaba. Shine a ƙawa ta biyu ma ta wannan. Sa'annan diplomasiya, sa'annan kuma akwai abin da aka ce ma social. Kama ka ga harkar karatu, ƙasa ta tsere ma ƙasa da ilimi.
Wajen ilimi.
In 'yan ƙasa na da ilimi, ba a zuwa a cuce ka. Ko da wasu ilimin nasu akwai tambaya, akwai ayar tambaya Akwai ayar tambaya.
ilimin cuta ne wasu. Haka ne.
Amma in ƙasa na da masu ilimi da yawa, to akwai wuya a sa ta cikin ruɗani. In an ce ilimi, ba a ce ilimi sai na boko ba, ilimi na addini wannan ilimi ne. In tsoron Allah ya shige ku 'yan ƙasa, to ba ta yiwuwa a gama kanunku. Tunda kun san akwai sakamako. To ka gani wannan akwai likita yana ciki, yadda za a yi 'yan ƙasa in suna da rashin lahiya su je likita su biɗi magani. Ba sai sun tsaya ba sun sassaƙo ban tsamiya ko ban gawo su sha. Su je likita inda adda magani na gaske, likita yana nan yana kula da su. In juna biyu ne, in mine ne, a samu wannan shi ma yana cikin kundi wannan da ka gani. Su ne a gangi huɗu waɗannan na cikin wannan
gaba ɗaya yadda rayuwar 'yan ƙasa za ta zamo cikin sauƙi
cikin sauƙi, cikin tsaro da walwala da wadata da lafiya. Shine a cikin wannan kundin da ka gani, wannan littafin.
Maganar ma'adinai na ƙasa shi kuma a cikin kundin wani matsayi gare ta?
Ma'adanan kundi na biyu ne. Ma'adanai kundi na biyu shine ni ce ma arzikin ƙasa ya zanna ƴan ƙasa. Ba in ɗauka in sa aljihuna ba. Yana ciki.
Haka.
Eh man, ma'adanan nan ba yanzu ne sun ka hito fa, dama akwai su. To ina sun ka shiga? Ai ba a yi adalci ba ko? To cikin kundin ca mun kai a yi adalci. Kuma kowane ne in ka zo adalci wannan ƴan ƙasa dole sai sun sa ka yi shi. Ka so ba ka so ba, tunda an bi hanya wannan 'yan ƙasa sun sani. Adalci sai an yi shi.
Kenan a cikin
Yanzu gashi man fetur ai na gayi wannan baril nawa ake hiddowa. In an hiddo ga kuɗin shi, kowa ya sani. Mu cikin 100 kashi 25.4 shi an na ƙasar Nijar. In an hiddo shi baril 25,000 ko da biyar, ina ji da ɗiya, shi an na Nijar. Sarwa na ɗan China ne. In ka lamtaya ka san ko nawa baril take, kenan ka san kuɗin da Nijar za ta samu rana duka. Ka sani, ɗan ƙasa kai ka sani, ba wanda ya ɓoye ma. Tunda ba mu da niyyar cuta, dan me za mu ɓoyewa?
Haka.
Shekara goma sha nawa an kai.
Ana zama.
Wasan inda wannan yake shiga.
Ba wanda san inda man ya shiga.
To ka gani ko?
Kenan cikin irin wannan haske da adalcin ne yasa kuka karɓe lasisin waɗansu kamfanoni na gina uranium da wani menene, saboda ba su bi ƙa'ida ba ne ko?
Duka yana cikin tahiyar kundin. Ka san na ce ma gimshikinta na bui, duk shi wannan ne.
Haka.
Arzikin ƙasa na 'yan ƙasa ne, ba na wata ƙasa ba ne.
Haka.
Duk mi ya kawo mana baƙin jini, don mun ce arzikin ƙasa ya unhwani 'yan ƙasa. Shi ne ya kawo mana Faransa tana ta katsa yagwai, tana ta wani bori. Ai, ka san sherin da sun kai muna ko? Da sun ka ce mun saida ma Iran ton 300 na uranium. Shi Allah ba zalumin kowa ba ne. Su da kansu sun ka hito kwana 21 ko watan nan da ya wuce.
Da ya wuce.
Sai sun ka ce ai ga su sun shiga matsala, sun yi asara ta miliyon na euro 133 saboda Niger, uranium yau shekara guda bai hita ba.
Ba a gino ba.
To ku kuma kun ce mun sai da ton 300 ga Iran. Kun ce uranium bai hito ba yau shekara guda.
To ina muka samu
To yaya ne an kai wannan magana? Mu har yanzu muna mamaki, to yaya ne muka saida shi? Ta can ƙasa mun ka zuba shi cikin ruwa ya ta ya hito Iran ko yaya mun kai? Tunda kun ce dai ba mu hito ba, ku da kanku kun ka ce bai hito ba. Ku kuma ku da kanku kun kai takarda kun ka kai ma ƴan Amerika, kun ka ce ƴan Niger Premier Minister ɗinsu ya tafi Iran ya sai da ton 300,000.
sun hidda sun
300,000 ha na uranium. Kuɗi an sa mai cikin asusu, amma ba su gayi sunan asusun ba da an ka sa kuɗin.
Don makirci ne.
Makirci. Kuma yanzu da Allah ya niyyar kama su, sai sun ka komo sun ka ce sun shiga matsala tun da shekara guda Sojawa mutanen banzan nan ba su bari an ka hita da uranium ba. To mun ka ce to a yanzu sai a zo a yi muna bayani ko mun saida ko ba mu saida.
Haka.
A to abu ko haka ne ko haka, amma ba ta yiwa a wani kumbiya kumbiya, shi gaskiya gaskiya ce.
Gaskiya ce. Mai girma shugaban ƙasa, a ranar shekaran jiya 25 ga watan Yulin da ya gabata, a jawabin da kuka yi zuwa ga 'yan ƙasa, kun taɓo wani sabon labarin cewa za a gina wani katafaren matatan mai a nan yankin jihar Dosso, inda ma har za a haɗa ta da waɗansu kamfanoni na sarrafa arzikin da ke tattare cikin ɗanyen man fetur. Wannan bayanin 'yan ƙasa suke so su ji a fayyace musu ya ne al'amarin zai iya kasancewa.
Shi wannan ai ba yanzu ba mun ka gaye shi, ya jima, tun bara mun ka gayi wannan zancen. Mun ka ce to kullum muna kirarin mu bar hidda baƙin mai muna kaiwa ƙasar waje, mu tatse shi kamar wadda an ka yi Zinder wannan, a yi matatsa a tatse shi, an yi samun amfani. Tunda matatsa wannan kashi biyu ne za a yi. Akwai matatsa wadda ita man ne za ta tatsowa, ta tatso mai da aka ce ma essence, ta tatso mai na jirgi wanda aka ce ma jet wannan.
Jet.
Oh, jet. Ta tatso kuma in gasoil din ma ya kai ta tatso, sai ta tatso. To akwai wani kuma matatsi da za mu yi, tunda duk abu ne da ana samun su daga petrol wannan, wannan man fetur wannan shine wanda za mu hidda kamar magani dai da ake sha.
Na pharmacy.
Oh, ana samun waɗanda in an yi a sarrafa a samu magani. Kenan ba sai mun siyo magani da ƙasar waje ba. Shine wannan da kake ji petrochimie wannan. Don magani ana iya a yi magani iri da yawa kuma.
Da wasu robobi.
Banda wannan ana iya a yi roba, banda wannan ana iya a yi aji inda 'yan makaranta za su shiga su zamna su yi karatu.
A hiddo abin da za a yi gini da shi.
Za a gini cikin wannan, in an tatsa za a gini a yi aji wadda mutane za su shiga cikin kwanciyar hankali, ko wuta ko iska ko ruwa, duka hankalinsu ba zai tashi ba. Ana yi musu wannan kujeru da za su zama, ana yi musu wannan dan tebur da za su karatu, duk ana yin shi cikin complexe pétrochimique wannan. Ana iya tabarmi da za ku iya kwantawa, komi da komi ana iya Ana iya yin goudron da mu da biyar gargada, shikenan ta ƙare.
Arzikin da yana da yawa.
Ko ƙauye ma sai in Allah ya bada Arziki ya yi, sai a ja ma kwalta sai bakin bukkakka.
Kwalta. Allah ya gwada mana.
Makiji da dokin shi ya hau gilme in yana so.
In yana so ba.
To shine wannan abin muke son mu yi. Kuma da mun ka diba sai mun ka ga dajin Dosso wannan akwai hujja hujja da yake sa mu yi shi dajin Dosso. Hujja na farko ruwa, matatsan mai tana son ruwa, akwai ruwa, mun samu wurin da adda ruwa isasshe. Hujja ta biyu shine tsaro, ana iya ba da tsaro wasu, tunda ba kowa ke son ka da ci gaba ba, ba kowa ke son ka ba da alheri. Ku dai mun san su, su wance suna nan waɗanda mun ka kora da nan.
Sosai.
Tsari na uku da ya sa shine kusancin bututun.
Ya biyo wajen.
Oh, ya biyo wajen. Don sai a jayo mai bakin mai namu, rabonmu, in mun kare biyan bashi rabonmu ba sai ya yi wannan ba, sai a sa directement sai a yi wannan. Akwai wanga SONIDEP da ta samu ita ma in ta biɗa ta samu, shi ma sai a jayo a kawo a sa duka a tantance na a gyara.
A gyara shi.
Wannan na ukun shine wuri. Muna da wuri, ba sai mun tada gonar wani ba. Wuri ne na ƙasa, na 'yan ƙasa, tunda wurin gwamnati ne, daji ne, daji ne mai yawa. Kuma na gwamnati ne, da sunan gwamnati yake, ba gonar wani ba ce.
Haka.
Oh, abu guda ne, ruwan su inda suke duk da faɗinsu sai an jayo bututunsu daga cikin gonakin mutane, amma wannan bai hana komi, Tunda can ne za a gina ƙasa a turbuɗe, kenan kana iya kai nomanka.
Bai hana komi. Haka.
To kaga abin ga huɗu waɗannan su ne a sa mun ka zaɓi Dosso. Kuma in an ƙara biyar ma, gata ta yi kusa da Mali da Burkina.
Burkina.
Ba kama kaga Zinder sai ka yi dubu da wani abu Ka tafi can, ka tafi Soraz, ya yi dubu.
ka samu. Su kuma dama idan aka samu manyan hito Kasancewar an yi ƙawance tsakanin juna.
Kwarai ko, sai su zo su ɗauka.
Babbar kasuwa ce.
Babbar kasuwa ce. Komi cikin nazari ne, babbar kasuwa ce. Abu bai sonto. In an yi shi bai sonto. Ga arewan Najeriya, ga Burkina, ga Mali, ga Togo, da wasu ƙasashe duka.
Haka ne.
Tunda arziki ne, ba banza ba ne, sai da ne za a yi.
Allah ya ƙara arziki.
Allah ya ƙara.
Mai girma.